Suka ce na biyu ko sai mata, da su ake amfani, saboda sun fi kowa saunanci a cikin al'umma ko? Babu mutane waɗanda kake ganin girman jikinsu, kamar da hankalinsu sun shekara 50, amma tunanin yaro ɗan shekara 19 ba mamaki sai ya zarce nasu. Malamai suna ba da misalin al'amarin da ya shafi mata, cewa akwai wani mutum wanda ya sai wani irin ƙaton fili, yana nan yana ta gyaran fili, yana faɗin ya samu gona wadda zai yi noma, bana kan za a samu abinci. Ana cikin haka fa sai ya tono ta jikka, ko da ya duba ya ga ƙatuwar jikka ce wadda bai iya ɗaukar ta ma ya aza bisa kai, yana buɗawa sai ya ga sulallan zinari ne. Sai ce waton dai bana kenan ta wuce noma. Sai ya biɗe jakunan shi ya raba zinarin biyu ya aza musu, ya je gida ya yi dabara sai ya gina ya turbuɗe zinarin ya ɓoye shi. To yana a haka sai ya shiga shawara, to idan na mutu fa zinare na ana iya sayar da gidan nan, wani ya zo ya tona ya same shi kamar yadda wani ya mutu ni ma na tsinta. To wa zan faɗa ma a san da cewa zinare na nan ko bayan na mutu? Sai ce to ko matar shi zai faɗa ma? Sai ce kai, idan na faɗa ma mace fa na san halin mata, akwai su da rauni matuƙa. Ya ce to babu abin da za ni a nawa tunanin face in jarabta matan nan tau, idan na same ta da riƙon sirri to zan faɗa mata, idan ku ba ta da riƙon sirri to ba zan faɗa mata ba. Sai je kasuwa da daddare ya so ƙwai, da ya so ƙwan nan sai ya shigo da shi gida ya ɓoye. Bayan ya kwanta sai ya kai shi gefen filo ya aje. Da gari ya waye an yi kiran asuba ya tashi, sai ya zaune ya tagumi. Matar da ta tashi ta ce lafiya, na ga ka kwanta cikin farin ciki, yanzu kuma ka tashi tun daga asuba kana tagumi, me ke faruwa halan? Ya ce ai wata ƙaddara ce da Allah ya ɗora mini, kuma babu bawan da Allah zai ɗora mu irin wannan ƙaddarar face ya yi abin da na yi. Ita ce ka faɗi mana. Ya ce to za ki ɓoye mini sirri na, ba za ki faɗa ma kowa ba? Ta ce wallahi na rantse da Allah. Ya ce ƙara. Ta ce na rantse da Allah. Ya ce ƙara. Ta ce na rantse da Allah ba zan faɗa ma kowa ba. Ya ce to shi kenan. Ya ce to Allah ya jarabce ni da wata rashin lafiya, ke gani nan ɗan adam nake amma kuma ƙwai nake yi, ga ƙwai nan gefen gado. Ko da ta duba ta ga ƙwai ta girgiza kai. Ya ce to ni dai na tashi daga can masallaci za mu yi karatu sai in wuce gona, sai maraice in na dawo. Safiya na da wayewa sai ta kira wata ta taka bangon gida ta kira makwabciyarta, ke ji abin da ke faruwa? To sai in kin ɗauki alƙawalin za ki riƙe mini sirri, don sirrin mijina ne. Ta ce na ɗaukan miki alƙawali yadda ke riƙe ma mijinki sirrin shi haka ni ma zan riƙe miki naki. Don haka abin mamaki sai ta faɗa mata ta ce wallahi mijina ƙwai yake yi. Ta dafe baki, ƙwai ɗan adam? Ta ce wallahi ƙwai yake yi. Ta ce ni na gani da ido na sadda ya ƙwannan. Maƙociya ta taka ita kuma ta kimtsa ta je wajen maƙociyarta ta ce in baki wani labari, to amma sirri amana. Ke ɗauki alƙawari za ki riƙe sirri? Ta ce ta ɗauka. To wallahi mijin wance ƙwai biyu yake yi kullum. Haka aka ci gaba, ita ma ta ɗauka ta je wajen maƙociyarta ta gaba, ita sai ta ce ƙwai 10. Haka suka yi tayi har sai da ƙwai ya koma 100. Ko da ƙwai ya koma 100 labari ya biye gari, da safe zuwa marice, har sarki ya samu labari. Bawan Allah yana gona yana noma, sai aka aiko mishi da wakilin sarki. Da dogarawa sarki na neman shi. Ya ce me ke faruwa? Aka ce sai ka je ka ji.
Da ya isa ya faɗi ya gaida mai martaba, ya ce, "Me yake faruwa?" Sai mai martaba ya ce mishi, "Kai ɗan adam ne?" Ya ce, "Ni ɗan adam ne mai martaba, ai an san gidanmu, an san iyayena da kakannina. Ɗan adam ko bai haifuwar komai sai ɗan adam." Sai ce, "Ya aka yi kana ɗan adam kuma a kullun safe sai ka kwai 100?" Sai ya rufe baki, "Kwai 100?" Ya ce, "Sai ka yi bayanin yadda kake ƙwaya nan." Ya ce, "To wallahi mai gari, bari in faɗa maka gaskiyar magana yadda take. Gaskiyar magana shine ina noma, ina gyaran sabuwar gonar da na sayi, sai na tono ta jikka na ga sulallan zinari, sai na kai gida na turbuɗe. Sai na yi tunanin to ai ta yiwu in mutu tun gabanin in yi amfani da kuɗin nan. To idan na mutu aka sayar da gidan, ai wani zai zo ya tone, yadda ni ma wani ya mutu ya bari a cikin gona na zo na tone. Sai na ce bari in faɗa wa matata. To amma daga baya sai na yi tunanin idan na faɗa mata ba mamaki ta tona asirin al'amarin, don haka sai na ɓoye mata. To shine sai na samu wannan dabarar in gani shin ko za ta iya riƙe sirri ko ba za ta iya riƙe sirri ba. Sai na je kasuwa na sayo ƙwai, na kawo gefen hilo na aji. Da gari ya waye na ce mata ta riƙe amana. Ta yi mai rantsuwa, ina ki ƙara tana ƙara rantsuwa cewa ba ta faɗa ma kowa. Na ce mata to ƙwai ni kai, bai in gani shin za ta tona ko ba za ta tona ba. Sai sarki ya fashe da dariya, mutane suka yi ta al'ajabi. Daga ƙarshe sarkin ya ce, "To tun da dai har haka ta faru, to dukiyarka ka riƙe, ba za mu karɓe ba." To kun ga sha'anin mata ko? Don haka duk lokacin da ake son a ci wani abu a duniya, to mata suna daga cikin makaman da ake amfani da su. Ko da ko abin zai zama halaka ga kansu, to za su iya aikata shi. Sai kuma ƙananan yara waɗanda su ma ake amfani da su. Duk da yake ana gwadin lokaci ko? To amma dai su ƙananan yara kamar yadda muke gani a yau, kusan kashi 87% ko 90 an juyar da su, an mayar da su Yahudawa ko? Waɗanda su ne manyan gobe. Wanda ke son ya ga yadda Yahudawa ke amfani da ƙananan yara wajen lalaci, to idan dare ya yi kada ya yi bacci, sa'an nan kada ya yi ƙiyamun laili, ya buɗe Facebook, ya je ga Twitter da makamantansu, abin da nake faɗi yanzu zai tabbatar da shi ba tare da wata ainihin gardama ba. Wanda ya shiga ya ga yadda ake gwadin hotunan matan musulmi tsirara, wallahi zai tabbatar da haka. Akwai fotunan da suka yi talla kwanakin baya har ga wayoyi. Yarinya musulma tana tsirara tana wanka, ba za ta kasa kai shekaru 20 ba. Shi kuma wani yaro ba zai kasa 25 ba, shi cuɗanya ta yake yi. Ga ta tsakiyar gida tsirara tana wanka, ana ɗauka har ta shiga cikin ɗaki ta sanya suturanta, ana cewa ta gwadi wanga ɓangaren jikinta, ta gwadi, ta yi kaza ta yi. Musulma Hausa yake yi, Hausa take yi. Wanga ya isa ya kasance muna ainihin dalili na tabbatar da cewa cikin makaman Yahudu, wadda babban nukiliya ita ce mace, to akwai bindiga AK-47, su ne samari ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, ya tsare mu, ya karɓi badodinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaya ke cewa kwanakin baya da suka wuce 2 ga watan Ramadan kaya bayani akan tarihin ƙwallo, wanda ya nuna mana cewa tarihin san baya da kyau. To wai shin malam, menene hukuncin ƙwallo, kallon ƙwallo da muke yi a wannan zamani?
To kamar duka dai sauran malamai waɗanda suka san abin da suke yi, lalle hukuncin ƙwallo shine haramci, sannan haramcin yana bisa mataki-mataki. Akwai haramci wanda ke son har ya taɓi imani yana a cikinta. Idan ka samu littattafai na malamai, musamman malamai na wannan zamanin, Za ka ga zantutukan da suke yi game da al'amarin da ya shafi ƙwallo. Kuma idan ka samu littattafai na malaman da suka shuɗe, ka samu Iktida'us Siratil Mustaqim, za ka ga yana bayani akan saba ma Yahudu cikin al'amuransu ga baki ɗaya, wanda idan ka ɗauka ka auna da wannan ƙwallon, sai ka tarar da cewa kamar yau ne malamin mai wannan littafin ya rayu, alhalin kasancewar ya zarce shekara 700 a cikin ƙasa. Don haka babu shakka ƙwallo haram ce. Duka wani malami wanda ya san abin da yake yi, to ba zai kasa ba ta hukunci na haram ba, wanda wani malamin ma yana iya ya ɗago abin ya girmama cikin zuciyar shi har ya wuce haramci da hukuncin ita wannan ƙwallon. Don gaskiya tana da sharora daban-daban da suke ƙumshe a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu ce, a duk lokacin da za ka buɗe tafsiri kakan ce Annabi Isa kalman Allah kuma ruhin Allah. To malam, ina neman sani akan zama ne kalmar Allah.
To Allah ya faɗi cewa kalma ta ce ko wadda zai jefa zuwa ga Maryam. An fahimci wannan? Haka ma ruhin Allah shi ma Allah shi ya faɗi. Don haka wannan kalmomi ne guda biyu waɗanda ƙur'ani ya tabbatar da su, ba ƙirƙirwa na yi ba. Allah ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke cewa, shin ko a cikin tarihin musulunci akwai wanda aka taɓa haihuwa haddace da Alƙur'ani ba tare da ya koya ba?
To ni kan dai ban san shi ba. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam na san ko ya yi ko? Ya ce mala'ika Jibril ya iske shi a cikin kogon Hira. Ya ce fa akhadhani fa gattani hatta balaga minni al-jahadu thumma arsalani fa qala iqra qultu ma ana biqari fa akhadhani thaniya fa gattani hatta balaga minni al-jahadu thumma qala iqra qultu ma ana biqari. Aka aikata haka har sau uku ko? Sannan Allah ya ce inna sanulqi qaulan saqila ko? To tunda za a jeho mu Annabi sallallahu alaihi wasallam zance mai nauyi, sai aka ce ya bar motsa bakin shi, kiyaye Alqur'ani a cikin kanshi da kuma tabbatar da shi a cikin zuciyar shi na Allah ne. Don haka ya bar gaggawa. Hadisi Abdullahi dan Abbas ne ko? Yana cikin Bukhari. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'aliju min at-tanzil shidda. Annabi na shan wahala wajen karɓar Ƙur'ani ga hannun mala'ika Jibril. Fakana mimma yuharriku shafatahu ko? Ya zama yana cikin dalilan da yasa yake motsa leɓen shi, ana karanta mishi yana karantawa. Sai aka dakatar da shi da yin wannan, cewa in ana faɗa mishi karatu ya saurara ko? To, la tuharrik bihi lisanaka. Aka saukar da wannan ayar, kada ka motsa harshenka da Alƙur'ani, lita'ajala bihi, domin kai gaggawa ga kama Ƙur'anin da kuma haddace shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tattara Ƙur'ani cikin ƙirjinka haƙi ne gare mu ya kai Annabi Muhammad. Haka ma mu baka dama ka karanta shi daidai yadda an ka saukar da shi. To kun ga shi ma Annabi wahala yake sha wajen saukar wahayi ko? Don haka kowa sai ya wahala sa'an ne yake iya haddace Ƙur'ani. Sai dai wani zai fi samun wahala bisa ga wani, ya danganta tun daga yadda Allah ya halicci mutum ko da kuma yanayin da ya rayu a cikin shi. To amma babu wanda zai yi karatu bai wahala ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.